Da za mu ƙara tashi a kai insha Allahu. Kuma wannan sirri ne baki. Ya yi haƙuri, in a taɓa wannan a taɓa wannan, in a taɓa wannan a taɓa wannan. Saboda rayuwa ta canza, rayuwa ta canza, mutane sun shiga cikin matsala. Yanda abin yake shi kuma na zaki je. Yanda abin yake, akan samu wato ainihin citta mai kogo guda tara. In a samu citta mai kogo guda tara, sai mutum ya samu mani. Idan ya samu mani, kowane irin mani ne na mutum ko na dabba, sai daga citta mai kogon nan sai kwaɓa maniyin nan da shi, sai ya samu baƙar kaza ya yanka, sai ya haɗa da jininta, sai ya kwaɓa wannan citta mai kogon, sai ya samu ƙwarya ya zuba a cikin ƙwarya zai kwaɓa, sai ya samu turare na maganaɗisul arziki dai, in ba a samu ba a samu turaren jinni a ɗiga, a rufe da ƙwarya, sai a kai gindin tsamiya ya kwana. Ranar Lahadi, daren Lahadi ake kaiwa, kamar da isha, ya kwana, ka ɗauko da safe. Idan ka yi wanka, afuwan, kafin ka yi wanka, sai ka shafe shi a jikinka. In ka tabbatar ka shafe a jikinka, sai ka samu ɗan wani abu da ya rufe tsiraicinka. In ka bushe sai ka wanke. To alfarman manzo Allah sassan, billahi lazi la ilaha illa huwa, daga Allah babu wani. Duk mutumin da ya wannan ran da ya fita waje, to zai ga abin mamaki. Ko sarki ya zo wuce, wallahi sai ya durƙusa maka. In kai ma abu su take zai baka. In ka ji an ce kiran kuɗi baki nan take, ko ba dan Allah ba, to wannan sirrin ne. Kamar mace ce ta fito siffar jikinta ana kallo, ana so, ana sha'awa, to kama fa haka wallahi. A jarraba a ga ikon Allah, a ga abun ban mamaki na samun kuɗi da ɗaukaka. Ana yin aikin ne tsawon kwana 8 in so kake ko ina a san ka. Baki ne, a yi haƙuri da wannan kalamai da mu faɗa, kai mana afuwa, ya zama dole ne saboda an shiga wani yanayi.